الله نزل أحسن الحديث كتابا متشابها مثاني تقشعر منه جلود الذين يخشون ربهم ثم تلين جلودهم وقلوبهم إلى ذكر الله، ذلك هدى الله يهدي به من يشاء، ومن يضلل الله فما له من هاد.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Jama'a masu kallon mu a wannan lokaci, muna muku barka da kasancewa tare da mu a cikin wannan shiri wanda muke takaitaccen tafsiri na waɗannan surori a hizub 6 na ƙarshen Alkur'ani mai girma. Wannan tafsiri, kamar yadda muke faɗa a baya, tafsiri ne a taƙaice wurin ƙoƙarin fito da ma'anoni bayyanannu na ayoyi da kuma wasu daga cikin fa'idoji wanda musulmi ke da buƙatan su a cikin rayuwansa na yau da gobe. Kafin mu ci gaba, kamar yadda muka saba, za mu tsaya domin mu saurari karatun waɗannan ayoyi masu albarka.
أعوذ بالله من الشيطان.
Yake cewa ala an nubaddila khairan minhum wa ma nahnu bimasbuqin. Wannan aya Allah subhanahu wata'ala ya ɗaura ta ne akan bayani da ya fara na faɗinsa fala uqsimu bi rabbil mashariqi wal magharibi inna laqadirun. Allah yake cewa ba za mu yi rantsuwa ba, ko kuma ba sai na rantse ba, ko kuma na rantse da Ubangijin wato maɓullar rana da kuma makwantar rana da maɓullan wata da inda wata ke sauka. Allah duk ya rantse da waɗannan wurare, shine bi rabbil mashariqi wal magharibi inna laqadirun, wato mashariqi shams da magharibiha da kuma mashariqul qamar da magharibiha, wurin da wata ke fitowa da inda wata ke faɗi, da wuraren da rana ke fitowa da wuraren da rana ke faɗi, wurare 360 tsawon shekara. Allah subhanahu wata'ala ya rantse da waɗannan abubuwa, shine fala uqsimu bi rabbil mashariqi wal magharibi inna laqadirun. Allah ya rantse da waɗannan wurare, yake cewa tabbas mu ɗinnan muna da iko, muna da ƙarfi, za mu iya duk abin da muke buƙata mu yi, Kuma za mu halakar da wanda muke buƙata mu halakar a kowane irin lokaci, a kowane irin yanayi muka ga dama. Wannan yana tabbatar mana da ƙarfi na ƙudura da iko na Allah subhanahu wa ta'ala wurin ɗaukan mataki akan kowane irin mutum a cikin kowane irin lokaci Allah subhanahu wa ta'ala ya yi niyya kuma ya ga dama. Shine Allah yake cewa ala an nubaddila amsalahum ala an nubaddila khairan minhum wa ma nahnu bimasbuqin. Allah yake cewa wallahi inna laqadirun, muna da cikakken iko da ƙarfi mu canja su, mu gusar da su, mu halakar da su, mu kawo wanda suka fi su alkhairi. Kenan mutanen Makka da Allah ya ƙyale su da kuma kafiran duniya da Allah ya ƙyale su har zuwa yanzu, ba fa sun gagari Allah ba ne, Allah ya ƙyale su ne kawai saboda lokacin halakarwan bai yi ba, kuma lokacin da Allah ya musu alkawari zai kama su yana nan zuwa ba tare da wato shakka a cikin haka ba. Shine inna laqadiruna ala an nubaddila khairan minhum wa ma nahnu bimasbuqin. Allah ya ce kuma da ɗai ba mu kasance waɗanda ake cin galaba a kanmu ba, babu wanda zai iya wuce mu, babu wanda zai iya shiga gabanmu, ko babu wanda zai iya cin galaba akan wata wato azaba ko wani narko na kamu da Allah subhanahu wa ta'ala yake da niyya ko ya saukar da shi akan wasu mutane. Ala an nubaddila khairan minhum wa ma nahnu bimasbuqin fadharhum. Manzon Allah ka ƙyale su. Allah yake kira ga manzon Allah akan cewa ya ƙyale kafirai. Fadharhum yakhudu, ka ƙyale su su ci gaba da nitsawa, wa yal'abu, su ci gaba da wasa, hatta yulaqu yawmahum alladhi yu'adun, har sai sun sami wannan yini wanda aka yi musu alkawarinsa yana nan zuwa wanda za a kama su. Lokacin da wannan aya ta sauka da lokacin da wannan sura ta sauka, su Abu Jahal, su Umayya, su Akhnas ibn Sharik, su Alwalid ibn al-Mughira, duka waɗannan mutane ne waɗanda suna zaune a cikin garin Makka, suna da lafiyansu, suna fito na fito da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Allah ya ce a ƙyale su su ci gaba da abin da suke so, akwai ranar da za a zo a kama su. Daga cikin abubuwan da suke yi, akwai wani lokaci Annabi sallallahu alaihi wasallam yana sallah a Ka'aba, Abu Jahal ya yi umarni ya ce a je a ɗauko tumbi na sa a zazzage mai kashin da ke ciki, aka ɓata ma Annabi kayan shi da inda yake sallah. A lokacin Fatima tana yar ƙaramar yarinya, ta zo tana kwashe wannan datti da ake ƙoƙarin ake cutar da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Irin su Abdullahi dan Mas'ud sun shiga musulunci amma ba su da ƙarfin da za su iya taimakon Annabi a wannan lokaci. Haka suka ci gaba da wulaƙanta manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Wani lokaci Annabi na sallah, Abu Jahal ya zo zai hana Annabi sallah. Allah yake cewa ara'aita alladhi yanha 'abdan idha salla, ara'aita in kana 'ala al-huda aw amara bit-taqwa, ara'aita in kazzaba wa tawalla, alam ya'lam bi anna Allah yara. A ƙarshe Allah ya ce wallahi idan Abu Jahal bai daina yunƙuri na hana manzon Allah ibada da sallah a cikin Makka ba, za a kama shi. Kalla la illam yantahi la nasfa'an bin nasiya. Da wato nan kusa za mu kama gashin gaban goshinsa mu yi masa wulakanci mu halakar da shi. A lokacin kamar yadda ruwayoyi da labarai suka zo, ake cewa Abu Jahal ya taɓa tashi ya dimfari manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yana so ya cutar da shi, sai kawai ya ga wani irin rami na wutan jahannama tsakanin shi da manzon Allah, ga mala'iku sun fito suna ƙoƙarin su kama shi, sai ya juya a guje, ya tsorata, ya firgita, ya koma, bai isa zuwa ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ba. Allah yake cewa da bai daina ba, wallahi da mun kama shi a lokacin mun wulaƙanta shi. Shine kalla la illam yantahi la nasfa'an bin nasiya. Saboda haka aka ce ma manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yayi haƙuri kuma ya ƙyale su su ci gaba da ɓannansu, su ci gaba da wasansu, su ci gaba da nitsawa cikin ɓanna da ruɗu da suke ciki na rayuwa. Shine wato faɗin Allah subhanahu wata'ala fadharhum yakhudu wa yal'abu hatta yulaqu yawmahum alladhi yu'adun, har sai sun isa zuwa ga ranar da aka yi musu alkawari. Daga nan wurin Allah subhanahu wata'ala ya umarci manzon Allah ya hijira ya bar garin Makka ya koma zuwa garin Madina. A lokacin shekara na biyu bayan hijira a garin Madina, sai irin su Abu Jahal din suka taso suka ce za su zo su yaƙi manzon Allah sallallahu alaihi wasallama.
Ashe kuwa wannan shine yini wanda Allah ya musu alkawari. Manzon Allah yana zuwa filin Badar yake nuna wurare, ya ce a nan wurin za a kashe Abu Jahal, a nan za a kashe wani, a nan za a kashe wani, a nan za a kashe wani. Sahabin da ke ruwayan wannan hadisi ya ce wallahi babu ɗaya daga cikinsu wanda ya kauce daga inda annabi ya nuna, daidai da ɗani ɗaya babu wanda ya kauce, dukkansu sun mutu a inda annabi ya nuna. Kuma annabi ya tarkata su ya jefa su gaba ɗaya cikin wata tsohuwar rijiya, matacciyar rijiya a nan filin Badar. Manzon Allah ya tarkata su ya ce a wurga su ciki. Bayan ya wurga su sai ya buɗe baki yake cewa ya kai Abu Jahal, ya kai wane, ya kai wane, yanzu ka ga abin da nike faɗa muku, kun ji, kun ga alkawarin da Allah subhanahu wata'ala ya yi muku ya cika. Umar ɗan Khattab yana gefe sai yake ce manzon Allah, me yasa za ka rinka magana ga wasu wato gawawwaki wanda ba su san ma me kake cewa ba? Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake ce Umar, ya ce wallahi baka fi su jin abin da nike faɗa musu ba, bambancinka da su kawai shine ba za su iya ba da amsa ba, ba za su iya cewa uffan ba, saboda sun ga wulakanci, sun ga alkawari da Allah subhanahu wata'ala ya yi musu na azaba. Shine fadharhum yakhudu wa yal'abu hatta yulaqu yawmahum alladhi yu'adun, har sai sun isa zuwa ga wannan rana da Allah ke musu wannan alkawari. Yawma yakhrujuna min al-ajdath, Allah yake cewa ranar da za su bulbulo, ranar da za su fito daga cikin kaburburansu. Yawma yakhrujuna min al-ajdathi sira'an, za su fito a gurguje, kowa zai bulbulo daga cikin kabarinsa a guje, babu wanda zai tsaya, kowa zai rinka fitowa daga cikin kabari. Allah subhanahu wata'ala zai dawo ma mutum da halittansa, daga nan kuma ya fito daga cikin ƙasa. Ka annahum ila nusubin yufidun, za ka ga mutane suna gudu suna tinkaran wani wuri, kai ka ce wata alama ce ko wani tuta ne ko wani wuri ne wanda kowa yake sha'awan a ce sai ya isa zuwa ga wurin. Allah zai tarkato mutanen duniya daga makabarta da duk inda suka mutu, za su yi ta gudu, za su yi ta ƙoƙarin isa zuwa ga wata alama ko wani tuta wanda Allah subhanahu wata'ala ya sanya shi a ranar tashin alkiyama. Kowa can zai tafi, babu wanda zai kauce, babu kuma wanda zai tafi wata hanya wanda ba ita wannan hanyar ba. Kai ka ce wani abu ne wanda aka kafa musu. Nusub shine wata alama ko wata tuta wanda aka kafa aka ce kowa ya koma zuwa gare ta. Haka mutane za su taso a ranar tashin alkiyama suna gudu suna ƙoƙarin isa zuwa ga wannan wuri da Allah subhanahu wata'ala ya ƙaddara za a yi tashin alkiyama a ciki. Ya zo a cikin hadisi manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yana cewa yajma'u Allahu al-awwalina wal-akhirina fi sa'idin wahidin yusmi'uhum ad-da'i. Allah subhanahu wata'ala zai tattaro mutanen farko da na ƙarshe a cikin wata farfajiya guda ɗaya. Za a ji yadda su magana, mai kira zai yi kira, kowa da kowa zai ji. Magana ce wanda za a yi ta babu lasifika irin na duniya, amma kuma gaba ɗaya mutanen duniya babu wanda ba zai ji wannan sauti ba. Daga nan wurin sai a tattaro mutane. Bayan mutane sun taru sai kuma a zo a kewaye su da mala'iku, sai mala'iku su kewaye mutane gaba ɗaya. Daga nan kuma sai Allah subhanahu wa ta'ala ya zo domin ya ma mutane hisabi. Saboda haka ba wanda zai iya guduwa, babu wanda zai iya kubucewa ya bar wannan fili da Allah subhanahu wa ta'ala zai tattara mutane a cikinsa. Ka annahum ila nusubin yufidun khashi'atan absaruhum. Allah yake cewa za ka ga idanunsu a wulaƙance, sun yi ƙanƙan da kai, kowa ya sunkuyar da kanshi saboda sun kasance masu laifi. Mutum dama idan ya yi laifi ko a gidan duniya baya iya ɗaga kanshi ya kalli mutane. To haka a ranar tashin alkiyama waɗanda suka saba ma Allah za su dungura kansu ƙasa, ba sa iya ɗago ido su kalli mutane ko su kalli Allah, ba sa iyawa saboda jin kunya da tunanin meye za su samu a cikin wannan yini wanda yake na azaba. Allah ya tsare mu. Khashi'atan absaruhum tarhaquhum dhilla. Haka kuma bayan sun kasance idanunsu kaskantattu, daga nan kuma sai wulakanci ya zo ya lulluɓe su. Kowa daga cikin wanda suka saba ma Allah wulakanci zai lulluɓe su, za su kasance cikin kaskanci. Kuma dama annabi ya faɗa yake cewa gaba ɗaya mutane za a tashe su a ranar tashin alkiyama tsirara, babu takalmi, babu riga, babu hula, babu wani abu wanda yake na karama ko na mutunci Ko wato na girma ko wani matsayi a duniya. Haka Allah zai tara mutane. Sai daga baya ne waɗanda suka kasance masu kirki, annabawa da manzanni, daga nan kuma sai Allah subhanahu wataala ya sitirta su, ya sa su a ƙarƙashin wata ni'ima da wata inuwa wanda babu wata inuwa a ranar tashin alƙiyama sai wannan inuwa. Muna roƙon Allah subhanahu wataala ya sanya mu daga cikin mutanen da za su samu wannan karama. Tarhaquhum dhilla dhalika al-yawm alladhi kanu yu'adun. Wannan ranan shine rana wanda Allah subhanahu wataala ya musu alkawari a duniya. Saboda haka shi mai tambaya da izgilanci wanda aka ba mu labari da faɗin Allah sa'ala sa'ilun bi azabin waqi, wanda da shi aka buɗe wannan sura, to zai ga wannan rana, kuma shine ranan da yake tambaya cikin izgilanci, ga ranan ta zo ta faru, shine wato zalikal yawmul ladhi kanu yu'adun. Kai tsaye za mu shiga cikin wannan sura mai albarka, sura ta gaba, suratu Nuh. Wannan sura ita ma sura ce daga cikin surori na farko-farko wanda suka sauka a cikin garin Makka. Allah subhanahu wata'ala yake cewa inna arsalna nuhan ila qaumihi an anzir qaumaka min qabli an ya'tiyahum azabun alim. Allah yake cewa lallai mu ɗin nan mun aiki annabi Nuhu, inna arsalna nuhan ila qaumihi, mun aiki annabi Nuhu zuwa ga mutanensa, an anzir qaumaka, lallai ka je ka jawo hankalin mutanenka, ka yi musu gargaɗi, an anzir qaumaka min qabli an ya'tiyahum azabun alim, kafin wani azaba wanda yake mai tsanani ya faɗo musu, wani azaba mai raɗaɗi ya same su. Ka je ka kira su, ka ja hankalinsu, ka je ka yi musu nasiha, ka yi musu wa'azi. Annabi Nuhu yana daga cikin annabawa wanda ake ce ma ulul azmi, wato annabawa waɗanda suke na musamman, wanda suka samu wato ƙalubale mai yawa a cikin rayuwansu, suka fuskanci wahala mai tarin yawa saboda kangarewa da mutanensu suka yi. Annabi Nuhu yana daga cikin annabawa da suka fuskanci ƙalubale mai yawa a rayuwansu saboda jarrabawa da Allah ya yi ma mutanensu da kangarewa da mutanensu suka yi dangane da kira da su waɗannan annabawa suka yi. Kuma idan ba mu manta ba, annabi Nuhu shine annabi ko manzo na farko wanda Allah ya aiko bayan mutane a da can sun kasance suna bauta ma Allah, ba su kasance suna yin sabo ba. Sai mutanen shi suka fito da wani salo na shirka, wanda su ne wanda suka fara assasa shirka a ban ƙasa. Allah zai ba mu labari a taƙaice a cikin wannan sura mai albarka. Allah yake cewa inna arsalna nuhan ila qaumihi an anzir qaumaka min qabli an ya'tiyahum azabun alim. Ka kira mutanenka su daina abin da suke yi na haɗa Allah da wani kafin azaba mai tsanani ya zo musu. Qala ya qaumi inni lakum nadhirun mubin. Da isan annabi Nuhu zuwa ga mutanensa sai yake ce musu ni ɗin nan fa ba wani ba ne, nadhir ne ni mai kira ne, ni mai gargaɗi ne, mubin wanda yake mabayyani, mai kira muku, mai muku bayanin shari'a ta Allah subhanahu wataala. Daga cikin abin da Allah yake kiran ku zuwa gare shi shine ani ibudullaha, ku zo ku bauta ma Allah, wattaquhu, ku ji tsoronsa, wa ati'un, ni kuma ku yi biyayya zuwa gare ni, saboda ni annabi ne wanda Allah ya aiko zuwa gare ku. Yaghfir lakum dhunubakum, idan kuka yi wannan Allah zai yafe muku gaba ɗaya zunubanku da kuka kasance kuna aikatawa a baya. Yaghfir lakum min dhunubikum wa ya'khirkum, kuma Allah subhanahu wataala zai jinkirta ku ila ajalin musamma, zai ɗaga muku ƙafa ku yi rayuwa ingantacciya a rayuwanku na duniya har zuwa wani lokaci da rayuwanku za ta ƙare sai ku mutu ku koma zuwa ga Allah. Inna ajalallahi idza jaa, amma ku sani fa idan wato wa'adi na Allah subhanahu wata'ala ya zo, la yu'akhkharu, ba a jinkirta shi, law kuntum ta'lamun, da kun kasance masu sani. Wannan shine wa'azi na farko da annabi Nuhu ya fara mutanensa akan cewa a yi biyayya ga Allah, a bauta masa shi kaɗai ba tare da shirka ba. Inna ajalallahi idza jaa la yu'akhkharu law kuntum ta'lamun. Qala rabbi inni da'awtu qaumi laylan wa nahara. Bayan annabi Nuhu ya isa zuwa ga mutanensa, ya kira su zuwa ga waɗannan muhimman al'amura, bai tsaya akan abin da ya shafi kira na rana ɗaya ba, sai ya ci gaba da riɓanyawa kullum kwanan duniya, babu dare babu rana. Qala rabbi inni da'awtu qaumi laylan wa nahara, wa'azi nike yi, da'awa nike yi, in ji annabi Nuhu, da daddare da kuma abin da ya shafi yini.
Lailan wa naharan falam yazidhum du'a'i illa firara. Amma da'awata da kiran da nake musu bai ƙara musu komi ba sai ƙoƙarin gudu da ƙara nisanta da ƙara guje ma Allah subhanahu wa ta'ala. Wa inni kullama da'autuhum, kuma duk lokacin da na kira su, duk lokacin da na kira su zuwa ga Allah subhanahu wa ta'ala, duk lokacin da na kira su zuwa ga abauta maka kai ɗaya, ja'alu asabi'ahum fi adhanihim, kawai sai su bijire, sai su ɗauki yatsunsu sai su sanya a cikin kunnukansu, suna masu ƙin sauraron abin da nake faɗa musu, abin da nake kiransu zuwa gare shi. Wannan wato abin mamaki ne da ɗabi'a mummuna waɗanda mutanen Annabi Nuhu suka siffanta da ita. Shine annabin Allah ya zo yana kiransu sai su doɗe kunnukansu, sai su doɗe, ba sa ma son su saurari annabin Allah, ba sa su saurari Annabi Nuhu. Kuma gashi yana wa'azi yana kira zuwa gare su, amma kullum kwanan duniya ƙara nisanta suke, ƙara bijirewa suke, ƙara izgilanci da wulaƙanci suke yi. Sai annabin Allah Annabi Nuhu yake kokawa, yake faɗa ma Allah abin da ya faru, tattare da cewa Allah ya san me ke faruwa. Kafin ma Annabi Nuhu ya buɗe baki ya bada labari, Allah yana kallo, ya san me ke faruwa. Wa inni kullama da'awtuhum litaghfira lahum ja'alu asabi'ahum fi adhanihim wastaghshaw thiyabahum wa asarru wastakbaru istikbara. Annabi Nuhu yake cewa sai kuma su ɗaura kayansu, su sanya kaya, su guje, su tafi su banni, ba sa son masu saurari wa'azin da nake musu. Wastakbaru istikbara, sai kuma su yi girman kai, su juya baya, su rinka ɗagawa, suna nuna cewa su ba sa ma buƙatan abin da nake kiransu zuwa gare shi. Thumma inni da'awtuhum jihara, kuma ni ɗinnan na kira su a bayyane. Ma'ana Annabi Nuhu kamar yana faɗa ma Allah subhanahu wata'ala hanyoyi daban-daban da ya bi wurin ƙoƙarin gamsar da mutanensa. Thumma inni da'awtuhum jihara, na kira su a bayyane. Thumma inni a'lantu lahum wa asrartu lahum israra, ni ɗin kuma na ƙara kiransu a asirce, na ƙara ɓoyewa, na koma ina bin su ɗaya bayan ɗaya, gida bayan gida, cikin dare da rana ina ta bi. Babu wata hanya ingantacciya ta wa'azi wanda ake sa ran mutum zai saurari abin da ake faɗa masa face sai da na bi waɗannan hanyoyi. A can baya ya ce inni da autuhum abin da inni da autu qaumi laylan wa naharan, da daddare da rana ina kiransu. A nan kuma ya ce inni da autuhum jihara thumma inni a'lantu lahum wa asrartu lahum israra. Na yi wa'azin a masallaci, na yi akan mimbari, na je na bi su gida ɗaya bayan ɗaya, kuma na je na wato yi musu wa'azi wanda yake a bayyana a bakin kasuwa da wuraren da suke harkoki, amma duka wannan bai musu amfani ba. Allah subhanahu wata'ala ya san waɗannan abubuwa da suka faru, amma kuma Annabi Nuhu yake ƙara labarta mana waɗannan abubuwa da mutanensa suka kasance suna yi. Thumma inni a'lantu lahum wa asrartu lahum israra fa qultu astaghfiru rabbakum innahu kana ghaffara. Kuma banda haka Annabi Nuhu yake cewa ina kwaɗaitar da su, ina ce musu ku nemi gafara, ku yi istighfari, ku koma zuwa ga Allah, saboda shi Allah ɗin ya kasance mai yawan tuba, ya kasance mai yawan gafara. Ku zo ku bauta mai mana, ku zo ku bi shi, ku zo ku yi haƙuri. Laifukan nan da kuka kasance kuna yi, idan kuka yi wato istighfari, kuka nemi Allah ya yafe muku, Allah mai yafiya ne, mai yawan yafiya ne, zai yafe muku. Kaga a can wurin Annabi Nuhu yake cewa yaghfir lakum min dhunubikum, za a yafe muku wasu daga cikin laifukanku. A nan kuma yake cewa fa qultu astaghfiru rabbakum innahu kana ghaffara, kai ku nemi ma wato gafaran Allah, ya kasance mai yawan gafara, duk abin da kuka aikata zai yafe muku. Mutanen Annabi Nuhu ba sa so su bar abubuwan da suke yi, wanda a gaba za mu ji wasu irin manya-manyan laifuka ne mutanen Annabi Nuhu suka kasance suna aikatawa, wanda hakan Annabi Nuhu ya yi fushi ko kuma ya kasa haƙuri, ya ɗaga hannu ya musu addu'a wanda take mummuna, ya ce Allah subhanahu wata'ala ya halakar da su da su da abin ma da za su haifa gaba ɗaya a duniya. Amma kafin nan ya kamata mu sani cewa mutanen Annabi Nuhu mutane ne waɗanda Allah subhanahu wata'ala ya azurta su da shekaru masu yawa a duniya. Sun yi rayuwa mai tsawon gaske a duniya, domin shi kanshi Annabi Nuhu ya rayu rayuwa na wa'azi da yake musu ba dare ba rana, babu sirri babu bayyane. Ya yi shekara 950 yana kiransu, yana musu wa'azi.
Walaƙad arsalna nuhan ila qaumi falabitha fihim alfa sanatin illa 50 aman. Malamai suke cewa idan wato shekarun da Annabi Nuhu ya ɗauka yana kira shekara 950, to shekara nawa Annabi Nuhu ya yi bayan wannan lokacin? Kuma shekara nawa Annabi Nuhu ya yi kafin ya fara yin wa'azi, da haihuwarsa da girmansa da lokacin da aka bashi annabta da lokacin da ya fara wa'azi? Kaga shekaru ne masu yawa. Sai kuma ya zo ya fara wa'azi har yayi shekara 950. Kaga kenan mutanen da Allah ya azurta su da shekaru masu yawa. Yau a ce yau zaka shekara 1000 a duniya, ya zaka ji? Wanda ya shekara 100 ma a wannan zamanin ana Alasan barka, ana mamaki, ana cewa wane ya yi shekaru masu yawa, saboda galibin mutane suna mutuwa a 60, 70, 80, 90, waɗanda suke kai 90 ma ba su da yawa. To amma mutanen Annabi Nuhu suna yin sama da shekara 1000 suna rayuwa. To kuma a tsawon waɗannan shekarun haka suke cutar da annabin Allah, kuma a tsawon wannan shekarun yake ta ƙoƙarin ya kira su zuwa ga hanyar Allah. A gurguje za mu faɗi wasu daga cikin muhimman fa'idoji wanda wannan sura ko wannan shafi ya ƙunsa a cikin wannan karatu namu. Abu na farko shine wato muhimmancin haƙuri dangane da mai kira ko mai wa'azi ko kuma mai ƙoƙarin nuna wa mutane alkhairi. Dole ne kai haƙuri, na farko kenan. Abu na biyu, dole ne kai amfani da hanyoyi daban-daban saboda ƙoƙarin yin wa'azi ko ƙoƙarin kira. Kaga Annabi Nuhu shine manzo na farko, amma ka duba hanyoyi da ya bi na sirri da na bayyane da dare da rana. Wannan ke nuna cewa malami ko mai ƙoƙarin yin tarbiyya yana da buƙatan ya yawaita hanyoyi daban-daban, domin mutane wasu daga cikinsu wannan hanyar tana musu, wasu kuma ba ta musu. Saboda haka ana da buƙatan mutum ya kasance mai ƙoƙarin nawwa'awa, mai ƙoƙarin wato bambanta hanyoyi na mu'amala da mutane. Allah subhanahu wa ta'ala ya sa mu dace. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
الله نزل أحسن الحديث كتابا متشابها مثاني تقشعر منه جلود الذين يخشون ربهم ثم تلين جلودهم وقلوبهم إلى ذكر الله، ذلك هدى الله يهدي به من يشاء، ومن يضلل الله فما له